A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta SK Press TV, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a online da sauransu, wanda muke tattaunawa da al'umma mabambanta da sauransu, mawaƙa da manya-manyan malamai da ma dai kowa da kowa. Insha Allah, kamar yadda muka saba, yau muna tare da babban baƙonmu, shahararren babban mawaƙin gidan Annabi, wanda aka fi sani da, insha Allah zai gabatar muku da kansa da sunansa, na san za ku gane wanda nake nufi. Insha Allah, akramakallahu, za ku gabatar da kanka. Bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To da farko kawai sunana zan fara gabatarwa, sunana Suleiman Muhammad.
Na'am.
Wanda aka fi sani da S Uzuri na Fadima. Na'am.
Na'am. To insha Allah yau kun ga babban baƙon da muka ɗauko muku, wato Malam Suleiman S Uzuri, wanda ya shahara wajen yabon Annabi da iyalan gidansa a koda yaushe, wanda har ake masa take da na Fadima, wanda shi bai faɗa ba amma na ƙara muku. Insha Allah Malam Suleiman, idan ba ku manta ba, wancan karan mun tattauna da ku shekara wajen 3 da ya wuce. To insha Allah muka ga ya dace wannan karan ma a tattauna domin sanin irin saƙonnin da ake isarwa al'umma, wane ci gaba aka samu da sauransu. To insha Allah Malam Suleiman, da farko za ku ƙara bawa masu kallon mu tarihi a taƙaice, duba da yanayin mai kallon mu ya san da wa yake zaune, kuma shi wannan Malam Suleiman ɗin da ya zama babba haka wanda tauraruwansa take haskawa, a jiya ya faro, wacce gwagwarmaya aka sha har aka kawo wannan matakin insha Allah.
To alhamdulillah, farko dai gabatar da kaina zan ce kamar garina, farko dai ni ɗan garin Kano ne. Ɗan garin Kano ne a me zan ce, Rimin Kebe ko Tudun Murtala duk ɗaya ne, waje ne guda ɗaya.
Na'am.
An haife ni a nan haka, shekaru kaɗan da ba su fi 18 zuwa 19 dai haka, kan kai 20 dai.
Kamar kana nufin yanzu shekarunka haka kenan?
To haka nake tunani.
A'a Malam Suleiman. Ta ko ni yanzu ina jin na kai 15.
To ai kai babba
Zuwa 18 insha Allah.
To haka na taso a nan, na yi makaranta, in ce na fara karatu a gidanmu, na dawo an kai ni makaranta, na ɗan yawo dai haka na karatu.
Na'am.
Zuwa wani lokaci kuma na dawo gida, aka ci gaba da neman ilimin a gida. Har aka tsinci kai a wajen karatu ne ma dai na tsinci kaina a cikin wannan al'amari na yabo.
Na'am.
Insha Allah.
To insha Allah, duk da ba za mu tsawaita akan tarihi ba, a waccan firar na san an kawo cikakken, an yi bayani dogo. So yanzu akan za mu yi bayani ne akan waƙoƙi, musamman da kuka ɗauki wani ɓangare. Domin duk wanda ya san yanayin yadda salon waƙoƙinku suke tafiya, to sun ɗauki wani ɓangare daban. Ba zan ce ɓangaranci ba, amma za mu so Malam Suleiman ya mana bayani akan me ya sa waƙoƙinsa suka taƙaita suka tafi ɓangaren Ahlul Baiti kawai. Insha Allah.
Na'am. Shi ma dai akwai bayanai da ya gabata in ban manta ba a can an yi to, amma yanzu in taƙaita su.
Na'am.
Me yasa waƙoƙinmu suka kalli kawai ɓangaren Ahlul Baiti?
Na'am.
To me ake cewa, karatu ne kawai ya kai mu gurin.
Na'am.
Karatu. Ai da ba haka muke ba, tun muna waƙar da ba haka.
Malam, da ya kake?
Da muna daga cikin mawaƙan da muke, Allah ya yafe mana, muke cewa Annabi sak ɗin nan.
Na'am. Ban gane ba.
Ka gane? To kawai Annabi za mu yi wa, ma'ana in muka yi wa waninsa kawai kamar sai mu ji mu a aƙidan mu ta baya, in muka yi wa wani muna ganin Allah ya yafe mana, muna ganin in dai ba Annabi ba.
Na'am.
Ba mu ware Sayyida Zahra, Imamu Alhassan, Husaini, duk ba mu ware ba. In muka musu 'ya'yan annabi za mu ci, to mu kamar mun yi wa wani annabi, muna ganin ba daidai ba.
Kuna ganin kamar da su da annabin da bambanci.
Da bambanci.
Na'am.
Muna in muka yi wa annabi kawai mu shi kaɗai shine nauyin mu akan mu shi kaɗai. To amma me lokacin taƙaita fahimta ko in ce ƙarancin karatu.
Na'am.
To amma da Allah ya nufa karatu kana zuwa kana gani, ina ganin ni akan inda na fara gocewa na dawo cewar abun nan fa akwai damuwa. Tun daga lokacin karanta hadisin addibu auladakum ala salati kisalin ɗin nan.
Na'am.
Hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti. Ni da kaina an zauna ana karanta in ce to hubbu nabiyikum fa aka ce wa hubbu ahli baiti, in ba ɗaya ba ne to. In ɗaya ne zai zama hubbu nabiyikum kawai. Wa qira'atul qur'an. To ko hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti sai na gano wannan fa ba ɗaya ba ne. Wai in mun sauke nauyi mun yi wa annabi to akwai saura. To wannan ne dalilin abin da ya fara sa na fara ratsewa daga tafiyar da muke kenan. Kuma na ci gaba da bincike sai na gano ai farin cikin manzo Allah ma kawai ya ganka da 'ya'yan gidansa.
Na'am.
To ni daga wannan insha Allah har na kawo na.
To amma Malam Suleiman, lokacin da kake akan wannan fahimtar, ya kai da al'umma, ka fuskanci wani hujumi lokacin da da kana ɗauka kawai annabi sak za ka waƙa, sai ka fara cewa kai gashi yanzu ka canza?
Dole a ɗauka ai.
Kamar wani irin jarabawa ka shiga?
To ba wai in shiga wani abu da zai takure ni ba, kawai dai na san na tsinci abokan tafiyar ta wajen. Na tsinci su cikin yi mana wasu munanan sharrika.
Kamar me kenan?
Misali zan je wani gari haka taro.
Na'am.
Sai in ji a yanda na saba shiga garin. Na saba ganin kowa in muka shiga maraba maraba. To amma idan aka je sai ka ji kawai tun a idonka abun ya fi ƙarfin a ɓoye, a idonka sai ana furci da sauransu.
Kamar a ce
Misali, dan abin da aka shahara mu aka yi mana cewar mun bar manzon Allah wa yazu billahi.
Subhanallah.
Eh, mun bar manzon Allah, mu yanzu ba masoyan annabi ba ne. Ai wani annabi muke yi waƙa. Wanda kawai faɗa ake ba hujja.
Na'am.
Wanda yake cewa wani annabi muke a yau ko in ce a yanzu bai fi ni yi wa annabi waƙa.
Na'am.
Wanda zai tafi ya ce hakan a yau bai kai ni ba, bare ya fi ni. Yanda nake yi wa annabi waƙa shi ba haka yake. Wala Allah sai ni wa annabi, in mawaƙi ne sai ni wa annabi waƙa ta fi biyar sannan ya ɗa. Amma a haka fa zai je ya ce wai mu ba masoyan annabi, yanzu mun daina yi wa annabi, wani annabi muke wa. Waye wani annabi? Sai da Zahra, Imam Ali, wai ya billahi, Allah ya kiyaye kawai.
To na'am, lokacin da ka fara ratsewa daga waccan tafiyar, wace waƙa ka fara yi wadda har ta nuna mutane cewa yanzu ka sauya tafiya?
To lokacin da na ratse akwai wata ƙasida ta labbaiki uwar gidan yanzu.
To na'am, za mu ɗan iya jin.
Labbaiki uwar gidan sai da iya kawo amshi.
Eh, amshin misali saboda masu kallo za su iya bibiyar ta.
To ina cewa labbaiki uwar gidan yanzu, na gane rashin sanin Fadima wannan babban bala'i ne. Wannan shine amshinta.
To daga nan sai abubuwan da suka biyo suka yi ta bibiyowa.
To abin da ya ta biyo baya ba zai wuce wannan dai da na gaya maka ba. A je a duka nan a ce mun zama kaza, ba ma yi wa annabi, ba ma yi wa annabi. Wannan shine abin da ya ta biyo baya. Banda haka ina tunanin har gobe in ka je ka duka wannan sharrin za a yi mana.
Na'am.
Babu wani abu kuma daga wannan, saboda ba wata hanya da muka bi da mutum zai haɗa ya rufe da mu. Mun yi taka tsantsan matuƙa.
To a cikin Ahlul Baiti wa ka fi yi wa waƙa?
To dai ba zan gano ba. Eh, ban gano ba, amma dai mafi yawa in dai zan iya canka kamar na fi wa Imam Ali.
Akan Sayyida Fatima.
Kai, anya waƙoƙin Sayyida Zahra ba su fi yawa ba.
Eh, ai yanzu muna so mu san tsakanin Sayyida Zahra da Imam Ali wa ka fi wa waƙa da yawa?
Gaskiya a tsakanin biyun nan da wata tafiya.
Wace?
Ko Imam Ali ko Sayyida Zahra.
A faɗa cikin su wanne ne wace, to wacce waƙa ce ta fi tsuma ka sha? Ka san akwai jazaba misali in kana waƙa ka fi shiga shirye tsakanin waƙar Sayyida Zahra Da ta Imam Ali, wacce ce tafi?
Waƙar Sayyida Zahra.
Wacce ce tafi tsuma ka?
Waƙar Sayyida Zahra ina ganin ita ma akwai wani abu da nake yi mafi yawa a ƙarshen waƙa, ina yin zube.
Na'am.
Akwai inda wani lokacin na kan ce ni inda wani ne, ni da kaina nake, in wani ne ya wannan wallahi zan iya mai kyauta.
Okay. Kai da kanka za ka yi kanka kyauta kenan.
Kawai saboda daɗinta da nake ji ina shiga yanayi.
Kamar wacce?
Akwai su ire-iren su to, amma kamar akwai sha matsayi a ƙarshenta, ina cikinta baitukan ma suna tsuma ni sosai, a ƙarshenta ana yin wani zube ne. Akwai wata waƙa marhaba biki Fadima, barka da zuwa na Fadima. To ita ma a ƙarshenta irin wannan zuben lalle yana matuƙar jazabta ni.
To, Malam Suleiman, kwanaki a firarmu da muka zo wancan karan akan Sayyida Khadija, wanda mun ga lallai ai lokacin ba a yi waƙar Sayyida Khadija ba. To lokacin gaskiya mun samu an yi waƙar Sayyida Khadija. Me ya ja hankalinka kai waƙar Sayyida Khadija, kuma me yasa waƙar Sayyida Khadija ta zama guda ɗaya cikin waƙoƙinka?
Na'am. Abin da ya ja hankalina ne wa Sayyida Khadija waƙa.
Na'am.
To ganowa ne kamar ma wani wajibi ne, wani nauyi ne a kaina ma ni sai na sauke. Duba da lokaci yayi da idonmu da kunnenmu muna ji.
Na'am.
Wasu sukan ɗauka kamar aibata za mu ce.
Na'am.
Za ka ji abin da ake zama a teburin karatu ake faɗa a kan Nana Khadija, za ka ji kai in ka ji shi kai a matsayinka na wanda ka santa aibu ne, aibatawa ne.
Na'am.
Wannan shine dalilin abin da ya sa na ce to bari, ai ka san abin da yanzu kwanan nan in ban manta ba, ƙadiyya ce aka yi ta takalmin annabi.
Na'am.
Sai ka me yasa a hankalinmu mu kawo cewar mu yi wa takalmin annabi waƙa ba mu kawo ba, saboda me? Ga 'ya'yansa muna ta fama a fahimce su. To amma me sai wasu suka tasan mu farwa wannan takalmin, dole ne muka sa baki kuma aka To wannan shine irin abin da Nana Fadima gani, Nana Khadija salamullahi alaiha gani muka yi sun far mata.
Muka ga cewa shi ai masa waƙa shi. Na'am.
Sai muka ce to bari mu zo, kuma cikin yardar Allah wani lokacin wani ya yadda in ka faɗa, saboda ba faɗa muke da baki wai ka ji mun kawo hujjoji wanda in malami zai zauna ba zai iya ture su.
Na'am.
To wannan ne dalilin da ya sa muka zauna muka faɗa, saboda in ka faɗa wala Allah wani ya ji ka, wala Allah mu ma ko raba daidai a yi, tunda lokaci ya lalace yanzu sai dai ka dage wai ga imani ga musulunci, don ka san akwai musulunci akwai imani. Wanda ya haɗe musulunci da imani shine mumini, shine kuma wanda ake so. To dole ka dage ka ja mutum musulmin, sai ka dage ka nuna mai imani.
To, kafin mu wuce malam, ai mana wasu 'yan baituka na ita waƙar Sayyida Khadija domin mu nishaɗantu da ita.
Na'am. To, Ummul Islamu nai wa waƙa, Maulati Sayyida Khadija, Sayyida Khadija. Masani kafin na fara aiki sai na ji batunka ya shige ni, fas'alu ahalar zikiri in kuntum la ta'lamun ne. Ina ma'abota sani ina tambaya ku ɗan yi mun bayani, a mata ko a maza wane ne ya kai Sayyida Khadija? To, alhamdulillah.
Sayyida Khadija, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Suleiman, daga cikin abubuwan da dama na riƙo nake so za a mana bayani duk da an daɗe. Shekarar da ta gabata Allah ya azurta ku da ziyartar ƙasar Iraki ko? In ban manta haka ba, wanda tun a lokutan muna ta so a tattauna, muna ta so a tattauna, so ba mu samu dama ba. To a wannan lokacin muna so su Malam Suleiman su ba mu tsaraba. Na san ba a manta ba, dan ba abu ne wanda za a manta ba. So muna so za mu saurare ka, ka ba mu tsaraba da abubuwan da ka gani na ban mamaki da irin jazaba da ka shiga. Muna so dai a yanzu a taƙaice a ba mu tsarabar wannan ziyarar da aka yi.
To ziyarar mu Iraki har izuwa Iran ma.
Na'am.
Cikin yardar Ubangiji abin da zan iya cewa sai dai a dunƙule abubuwa ne da yawa.
Ababen mamaki ne wanda alhamdulillahi dai yanzu da za ka ɗau mutum, ka san ana samun mu ne farko, ana samun mu ne wala Allah ka samu mutum ko almajiri ko ya taso a gidan ɗariƙu haka, 'yan zawuyoyi, a nan ake samun mutane masu imanin da in aka ce ga wani abu na manzon Allah ko 'ya'yansa, a nan ake samun waɗanda suka fi karɓa akan wasu daban. To misali na ɗauko saboda in baka misali ne, abin da yawa amma kawai zan yanke ni. Sai mu da muka zo muna nan muna yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan gidansa, kawai Allah ya kawo sila wasu muminai a cikin muminai nagartattu suka ɗauke mu. Wannan ganin da muke misali a karatu muke karanta. Ai ga Imamu Ali ya rayu a guri kaza, ya je guri kaza, an mai kaza a waje kaza, ya karantar da kaza, a karatu muke gani. Kawai sai aka samu wasu muminai suka ɗauke mu suka kai mu wannan gurin. Wannan abu ya wuce kuma kwatance-kwatance, yanzu live abin yake faru.
Nan ne aka kaza, nan ne aka kaza.
To wannan lallai lallai mun tsaya a wannan ziyarar, duk abin da ya dace an yi. In yanke maka kai tsaye abin da ya fi ɗimauta ni a cikin ziyara. Har a cikin waƙa da ne ta ziyara ban ba da wannan labarin ba. Amma lallai yanzu zan ba da shi a matsayin tsarabar wannan tafiya. Wato bayan mun yi ziyara Najaf wajen Imamu Ali, mun ziyarci Imamu Husaini, su Abul Fadl Abbas, haka imamai su Imamul Kazim duk mun ziyarce su. Bayan mun gama a Iraki sai kuma muka ɗora zuwa Iran. Duk wannan ziyarorin da ne, sirrin inda ya so ya fashe sai da na je Iran wajen Imamun Rida. Gabaki ɗaya kaga imamai gabaki ɗayansu iya waɗanda suke ina banda su Imamu Ali Zainal Abidin, su Imamu Ja'far Sadiq, Imamu Baqir ne, banda su da ba a Iraki suke ba, duk waɗanda suke nan na ziyarce su kuma kowanne na samu abin da na samu. Amma zuwa na wajen Imamu Ali Rida, to a nan gurin ne aka yi abin da lallai lallai ya gigita ni, wanda har yau ban gane me ya faru a gurin.
To me ya gigita?
Wato mun taso daga Qum, dama masaukin wajen jikin haramin Sayyida Ma'asuma. Daga Qum mun taso mun zo mun taho ziyarar Imamu Rida a Tehran, a Mashhad. Mun tafi Mashhad ziyarar Imamu Rida. Bayan ina kwana muka yi a hanya, lokacin da muka je mun shiga, lalle ina matuƙar kewar Imamu Rida sosai. Na yi wa'yancan ziyarorin amma gabaki ɗaya hankali na ya dawo ya zan zuwa Iran. To da muka je mun shiga a matsayin baƙo, ban san ko ina ba. Wanda ya rako mu ina ya kawo mu, kawai an kawo mu ga haramin Imamu Rida. To a dama ƙasa ne da sama. Suna mafi yawa su gine-ginen su Iran za ka ga ƙasa waje ne, sama waje ne.
Na'am, can ƙasa.
Eh, to a can a nan saman a nan ne inda haramin Imamu Rida yake, inda kabarin yake nan cunkoso a nan gurin. In Allah bai nufa ba ma dan zuwan kaɗai ba za ka iya kaiwa ba. Ba ka iya kaiwa ga gurinsa ba. To shi ma ko ya duba rauninmu ne mai rako mu, sai ta ƙasan akwai inda aka kewaye ake zuwa, za ka iya zuwa can kai ziyara. Kai ziyara ka kai komai a nan. To can muka fara zuwa. Lokacin da muka je kawai sai na yi ziyara a wajen. Bayan na gama na dawo haka, ‘yan uwa suna can suna yi, ni kuma na zauna na yi nafila haka. Na yi sallah ta raka'a biyu, sai na ɗau littafin ziyara, suna ajiye littafi na yanda aka yi karanta na ziyara. Sai na ɗau littafi na zauna ina karanta. To da na ɗaga kaina a gurin inda ake ba a zama can ɓangaren saboda wucewa za ka shiga ta nan ka fito ta nan.
To wajen fitowar ne zaka iya tsaya kai sallah a gurin, amma can haka ba a zama. To sai na ga wani mutum ya zauna a gurin, balarabe sosai. Ina karanta ziyarar nan na gan shi. Lokacin da na shigo ban ankara yana nan baya nan, na fi kyautata zaton baya nan tunda ba a tsaya. Baya nan sai na yi wannan nafilan ne mai a wajen karanta ziyarar nan, na gama ɗaga kaina sai na gano shi. To ya ga mutumin ba yanda na saba gani ba, ba yanda na saba gani. Duk mun yawo ga Larabawa nan da kowace irin fata a gurin, kowa ka gani, amma shi yanda na gan shi ba yanda na saba ganinsa.
Wata irin halitta.
Wata irin halitta na gan shi, dan na kiyaye gashi, ban ga wata fata a jikinsa banda idansa da nake gani haka, bakinsa ma gashi haka ya rufe. Gashi daga fuskarsa haka. Ina karanta sai muka haɗa ido da shi, na dawo da kaina haka, sai abun ya ƙara taso, ina ƙara ɗaga kai sai muka haɗa ido da shi, sai ya mun haka, ya ɗagan hannu haka, sai na ɗaga mai, sai na ci gaba da karatu. Ƙara ɗaga kai sai na ga yana kallo na, kawai sai na ji jikina ya sauya haka, kamar abun ya ɗan zama abun tsoro ma haka, kamar na ji tsoro. Sai na ajiye littafin nan, na tashi na bi na fita, na tafi can sama. Na je na tadda mutane sun cika dankam ɗin nan. To me kwa zan yi? Na yi duk yanda zan ya za a yi in isa ga wajen Imamu Rida na yi ziyara nan face to face ga ni gashi. Haka cikin ikon Allah, dama ziyarorin haka duk wajen Imamu Hussein ma haka na turmutsa kamar ba zan iya shiga ba, Allah ya kai ni har jiki. Shi ma haka na danna kai, Allah ya taimake ni na je har na kuma na samu isasshen lokaci na jima. Da na fito, lokacin da na fito, ina fitowa me na fara gani? Wannan mutumin na ƙara gani a gabana.
A kuma
ya ɗaga min hannu, jikina ya kama rawa haka, ban gane menene. Bayan na fito kawai sai a lokacin sallah asuba ta riske ni, na fita na yana mun hakan nan cikin tsorata ma na ƙara kewa ne, na ƙara shiga masallacin, na je sallah asuba ta riske ni. Ina gurin akai sallah asuba, wallahi ban bi jam'i ba, kuma ban san ban ba. Wallahi Wallahi tallahi sai bayan an gama sallah, gari ma ya ɗan fara wayewa, na tuno ban sallah ba, na tsaya ne sallah asuba.
ya ruɗa ka.
Ka san abin mamaki, wallahi ina yin sallama na ƙara ganin mutumin nan a nan gabana ya ƙara ɗagan hannu. To tun daga lokacin ban gane ina gabas tai ina yamma tai. Wallahi yan uwa da muka zo sun gama tuntuni suna ta nema na. Ga wayata a jikina ana kira na.
Ka kasa ɗauka.
Ba na ji. Sai can wani lokaci sai da ma rana ta yi, sannan a cikin abokan tafiya wani ya gani, kai muke ta nema. In ce to ai na rasa ina ne wajen. A haka muka fito muka tafi. Wallahi wallahi har sai da na dawo Najeriya jikina ya dawo min dai. To wannan ita ce tsarabar da ban faɗe ta ba a cikin waƙa.
Masha Allah.
Yanzu na baka ita.
To alhamdulillah. Gaskiya mun ji karamomin Imam Rida.
Kuma abin da ban gane, afuwa, shi wannan bawan Allah abin da ya shige min duhu ban gane wane ne ba. Ban gane wane ne ba.
Kuma ka gansa mabambantan gurare.
Eh, kuma a yanayin da shi bai mun magana ba yana ɗaga
Kuma duk ga dubban mutane su kawai kai yake.
Ga dubban mutane, ni kawai sai muna ina ɗaga kai mu haɗa ido yayi. To ina son in ga, duk tunani na ya kasa gano min wane ne wannan. Eh, wannan shi ne.
To insha Allah. Kafin mu zo kan Imam Rida, farkon gani. Baban masana ko?
Eh.
Farkon gani, baban masana, mijin Zara.
Farkon gani, Farkon ziyara kai na nufa.
Mijin Zara, sannu Imam Ali.
Na.
Eh, na san me biya ka amshin yake. To malam, a lokacin da kuka fara dira, ka isa kabarin Imam Ali, babban masoyi.
Na.
Me ya faru?
Abin dai da ba za a rasa ba na haukan masoyi.
Kamar wane iri?
Ka san masoyi shi lokacin da na shiga wajen Imam Ali, dama shi na fara ziyarta.
Na'am.
Shi ma da na je sai na kawai ina in na je guri ban san kuma ba, ina kallon ya mutane suke yi.
Na'am.
Sai na kalli in aka zo ba wucewa ake ba, ga littafi ɗauka ake a karanta ziyara. Na ɗauki littafi na karanta ziyara. Sai na shiga. Sai na shiga wajen Imam.
Shi Imamu Ali cika ido ne.
Na'am.
Eh, cika ido yake, bayan ya cika ido ya cika zuciyarka.
La ilaha illallah.
Haka na kalli, nake kallon me nake gani ne. Wai kaina yana ɗan sawarto a cewa wai Imamu Ali nan shi ne. Wai Imamu Ali ne kai. Ƙirji na yi nauyi sosai.
Na'am.
Haka dai abu dai kawai.
Ka yi waƙa a gurin?
Wani abun ba haka. Sai bayan na zama ɗan gari sannan na iya waƙa.
Wace waƙa kai a kabarin Imam Ali?
Wannan waƙar da ka gani ita na rera masa.
A rera mana ita mana.
Farkon gani baban masana, farkon ziyara kai na nufa mijin Zara sanne Imama Ali. Ga jahili a gaban ilimi ta yaya ba zan duka ƙasa ba. In gaida wanda na zo in gaida shi wanda ba haka nan yake ba. Labbaika duk ingancin rayuwata da kai ne sannu uba, salamun alaika amirul muminin, ban ƙi in sara maka ba. Na zo ziyara ya namijin maza, karɓi dan Allah wutiri. Maulaya na rantse da isar buwayi da sanku ake lamari. Yau sanku ya jawo na zo ziyarar ku sarki shaƙadari. Angon Batula Abul Hassanaini wallahi ban ji iri naka ba. Farko salamu alaika mutuntakar ɗan adam hadarin masana. To assalamu alaika Aliyu mai ƙin kashi Allah ya tsana. Sarki salamu alaika na gaske baban Husainu kana a ina. Sarkin gidan manzon Allah Imam Ali kanka ba zan gudu ba.
Ta, masha Allah. Aƙalla imaman shari'a guda nawa ka ziyarta?
Imaman shari'a to wanda ban sai dai ina takwas na ziyarta, huɗu ban ziyarta ba.
Na'am.
A huɗun ma to a baya na ziyarci Annabi a can shekaru da ɗan dama.
Na'am.
To lokacin ban da hankali.
Kamar ya mala.
To wanda ya tashi ya tafi Madina, na je Madina wanda ban lokacin a kaina abin da ya sa ni ce ban da hankali, ban gano Annabi na je ziyarta.
Na'am.
Na ziyarci Annabi, na ziyarci wasu sahabbai, amma ban lokacin ma in za ka ce min Imamu Sajjad ba zan gane wane ne ba ma, mutum ne ma ko aljani.
Aiki ja.
To a kaga a lokacin ba hankali.
Gaskiya ne kam.
To su wannan imaman suna can.
Yanzu
Wayan duk imamin da yake a Iraki, tsakanin Iraki da Iran na ziyarce shi.
Na'am.
Da sahabban Imamu Ali da yawa.
Yanzu imamai nawa suka rage maka ka ziyarta?
Imamai huɗu.
Dawa dawa.
Imamu Sajjad, Imamu Ja'far Sadiq, Imamu Muhammad al-Baqir, Imamu Hassan.
Na'am. Al-Mujtaba. To insha Allah wani fata kake akan haka?
Insha Allah. To ina fatan in Allah ya yarda Allah ya kaddara mun ziyararsu. Ba ma so ɗaya ba in ta yi.
To Allah subhanahu wata'ala ya amince. So duk da ba ma so abin ya ja lokaci sosai, yanzu sai mu zo akan yanayin wani irin saƙo kuke isarwa al'umma.
Saboda
Waƙoƙinku wani irin saƙo kuke isarwa al'umma kuma ya kuke so al'umma ta zama?
To gaskiya saƙo da muke isarwa al'umma, dan ni da abun ma yayi yawa sai na yanzu ma kawai abin da buri da ya wuce ma al'umma gabaki ɗaya su gane addinin Annabi shine bin 'ya'yansa.
Na'am.
Ban da burin da ya wuce haka.
Baka tsoron a ce ma ɗan Shi'a?
Ba na tsoro.
Me yasa?
Saboda ba na tsoro. Eh, ya saboda to in ka kira ni da kalmar ɗan Shi'a ba a kai na faru ba, kuma ilimi yana nan zai kai mutane.
Na'am.
Tunda aka fara wala ilimi zai kai mutane.
Na'am.
Kalmar Shi'a ai abu ne wanda mun ji shi a Alƙur'ani, a hadisan Annabi barkatai.
Na'am. Na'am.
Ko kamar wa inna min shi'ati la Ibrahim, ai mutane sai ka ga ustazi ya zauna ya karanta wa inna min shi'ati la Ibrahim, amma fa wannan a tunaninsa wannan fassarar ta daban, Shi'a da yake kiran wani ma fassarar ta daban. Kaga wannan ashirme ne.
Gaskiya ne wannan.
To tunda karatu zai kai mutane in suka gano Larabci fa Ka san ai da an yi haka, in muka ko a kwalin biskit in muka rubutu da Arabi, kai sunan Allah ya mu ɗauka mu kai gida.
Gaskiya.
Wala irin wannan ne yanzu mutane yake damu. To amma yanzu in ka gane cewa Shi'a ba tana nufin wani abu mummuna ba. Shi'an nan ta zo a Alƙur'ani, an yi magana kamar yare ne. Yare ne Shi'a mabiya. In mutum ya gane kawai, in ka je misali ka jefe ni yanzu, ni da nake da wayo na, ka jefe ni da Shi'a sai in ji haushi. Ina da hankali, na san me nake, kuma daidai gwargwado da ɗan ilimi na. To idan ka ce min Shi'a ba komai, na gode. Ni dama Shi'ar manzon Allah ne, Shi'ar Imamu Ali ne, Shi'ar Sayyida Zahra ne, da yayan gidan Annabi barka.
Na'am.
Wannan shi.
Burin ku akan al'umma. Sako kamar da kuke isa, ya kuke so al'ummar ta zama?
To so muke al'umma su zama.
Misali kamar yanzu a ce yanda a fatan ka kana tashi daga bacci kawai sai ga duka al'ummar ta zama wannan, me kake buri?
A ni ban da burin da duk al'umma in na tashin ga al'umma.
A'a, misali kana so kamar akwai buri yanzu kamar kamata yanzu misali kamar ka je ƙasashe da yawa, ka ga yanda al'umma suke rayuwa. Me kake, wani fata kake wa al'ummar nan da kake ciki?
Al'ummar nan fatan da nake musu, ka san ba abin da ya wuce su fahimci addini. Su fahimci addinin Musulunci da saƙon da Annabi ya isar. Da kuma me Annabi ya tafi ya bar mana ya ce mu yi riko da shi. Wanda burin da ya wuce mutane su gane wannan. In suka gane ko duk wala da za a gane, he dai mu yi wa imamai waƙa dan waƙan ma he ta sauya. Za ta zama kawai yabo. Wani lokacin za ka ji muna waƙa muke sauka. Musamman a wannan lokutan da abu ya cika taɓa ni. Nake ma dangi wallahi yanda Annabi ya addini an canza. Sannan duk maganar da ya yi kan ƴaƴayensa an murza. Ya za a yi a kujerar Annabi a yanka ɗansa a diddirza? Haba musulmai, ku bincika musuluncin nan duka an canza. Kaga na bar layin yabo da nake. Na zo ƙoƙarin fahimtar da mutane addinin nan fa an canza. Ba zai yiwu a ce wani ko wane ne shi, in Jibrilu ne, in Annabi Adamu ne, a zaune a ce a kujerar manzan Allah a wannan mulkin ya yanka ɗan Annabi, kai ni shakku wannan irin musulunci yake ba na Annabi ba ne. Kaga abu ya koma ƙoƙarin fahimtar da mutane. Har a cikin magana zaka har sallah alwala ma na fara taɓuwa, saboda abun ni yana ɗan yi min nauyi. Kuma wallahi ina in kalli mutane in gani cewar ga addinin Annabi ga wanda suke, wallahi tausayin su nake ji, ina matuƙar son su gyaru. Wannan shi.
Insha Allah. Da ke wancan firar da muka yi, mutane masoya ana ta wasu su kira da sauransu. So aƙalla wani saƙo kake da shi zuwa ga masoyanka waɗanda suke ta faɗi tashi, suke ta kulawa da al'amarinku, kun san su ba ku san su ba?
Haka ne. To masoya na ba abin da zan musu sai fatan alkhairi.
Na'am.
Sai fatan alkhairi. A garin masoya wasu sun zama iyaye ma.
Na'am.
Eh, masoya wasu sun zama iyaye, wasu sun zama jigo a rayuwa.
Na'am.
To ba ni da abin da zan ce musu, kalma dai ta godiya da bakina ma ba za ta isa.
Na'am.
Sai dai in musu addu'a Ubangiji Allah ya cika musu duk burukansu na alkhairi.
Na'am.
Sannan masoya masu ji haka ne, duk ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Masha Allah. Malam, akan haɗin kan al'ummar musulmi me za ka ci?
To akan haɗin kan al'ummar musulmi, wannan ba ma magana ta bace, magana Allah ce na a haɗe ga baki ɗaya, duk da dai an ƙi.
Na'am.
Eh, an ƙi. Amma zan ƙara maimaita.
Na'am.
Ɗan uwa mu haɗe ga baki ɗaya, ko izala kake, ko salafiya kake, ko shi'a, ko ƙadiriya, ko kai ko ma me kake, ka riƙe wannan a matsayin abin da kake yi, amma me igiyar musulunci.
Na'am.
Igiyar musulunci kar a sake ta.
Na'am.
Duk abin da mutanenmu yanzu ake ɗauka raba kan al'umma, akwai wanda ƙiri-ƙiri zai ga mas'ala ta faru da musulmi dan ba fahimtar su ɗaya ba, ya riƙa cewa gara musulmin nan ai mai kaza, gara a mai kaza. Mas'ala ta haɗa musulmi da arni kafiri, a riƙa cewa gara a kada musulmi, gara a kada musulmi, saboda me? Wai musulmin nan ba da kuɗi. Kuma ka manta musulmi in dai ka amsa musulmi shi ma musulmi ne, duk masifar ka a tuta ɗaya kuke.
Na'am.
A nan kuka zo kuka rarraba.
To lallai muna kiran mutane, muna jan hankali, 'yan uwa a yi haƙuri ka a shiga wuta. Abin da Allah ya ce a ƙoƙarta a yi. Duk musulmi ɗan uwanka ne musulmi. Saɓanin fahimta ku riƙe abunku a zuciyoyinku. Amma duk musulmi, duk inda ya ga musulmi ɗan uwanka ne. Wannan shine saƙon da
So insha Allah malam, daga ƙarshe kusan, ko in ce kusan ƙarshe, a muna cikin watan Almuharram. To kuma na ji an ce akwai abin da ya samu iyalan gidan Annabi. Menene ya abin yake?
To watan Muharram wata ne mai muni mu a wajenmu.
Kamar ya?
Da ya zo da mummunan abin da ba a taɓa ba.
Kamar me kenan?
Kamar yi wa 'ya'yan manzon Allah wannan mummunan abu da aka yi, wanda kawai ana maimaita ne ma don wanda ba su ji ba su ji, da a ce kowa ya sani za a yi shi.
Kamar me ya faru?
Saboda ba daɗi.
To amma a faɗa mana me ya faru?
Kai tsaye yanke irin lokacin da al'umma annabi suka sa ɗan annabi a gaba, suka sa ɗan annabi a gaba a matsayinsu na musulmai, suka yanka shi, suka raba kansa da gangar jiki, kuma abu dai na wulaƙanci, yi wa annabi raddi.
Ka ce al'ummar annabi. Ban gane ba.
To al'ummar annabi, ko in ce in ƙara fito maka da abin sarari. Musulmai.
Na'am.
Eh, musulmai.
Suka yi me?
Suka sa ɗan annabi a gaba suka yanka ɗan annabi da nassin Alƙur'ani.
Wanne daga ciki?
Ɗan annabi Imam Hussein. In na ce Imam Hussein ba shi kaɗai ba. Sun yanka 'ya'yan annabi, amma mu ɗau zakaran gwajin dafi. Kamar Imam Hussein, yanda al'ummar lokaci suka haɗe kai, suka haɗe kai suka juya wa annabi baya, a bayan baya nan. Aka sa ɗansa a gaba tara-tara a wannan watan, aka sa aka yanka shi. Wannan shine abin da ya faru mummuna a wannan watan wanda
Abin da nake so a ƙara fito mana da shi. Al'umma da yawa wani ba zai fahimta a ce wai musulmai ne suka kashe ma shi ɗan gidan manzo Allah. Ya abin yake?
To, in na ce tarihin zan ɗauko abu ne dai mai tsayi.
Eh, a taƙaice.
Amma musulmai ne.
Na'am.
Musulmai ne. Ni mafi yawa ƙadiyyar Imam Husaini ina ɗauko ta ne daga sama.
Na'am.
Kaga yanzu misali, yanzu ne ake fama da wasu mutane. Kwanan nan ba a fi kwana biyu ba na ga wani yana ɗauko wai hadisi, wai hadisin Ummu Haram tana tsefe, tana cirewa ma'aiki kwarkwata, wai ya billahi da menene. Ka ga nan in ka tashi a matsayinka na mai hankali, ba hankalin da aka takure mana irin na wannan lokacin ba.
Na'am.
Shi wannan wanda ya karanta hadisin nan kawai in zo ina ƙarya kake dan kaza kaza. Ba hikima. Hadisin wa ya rawaito shi? A littafin wa yake? Shi wanda ya rubuta a hannun wa ya karɓo? To su ya kamata mu fara girbewa ma tukunna.
Na'am.
To ni in mafi yawa in ƙadiyyar Imam Hussein ta motso ni sama nake tafiya.
Kamar ina kenan?
Ai shi Imam Hussein, ai shi Yazidu ko shine la'anan nan da ya kashe Imam Hussein. To ai gina masa akai, tsari akai, gina mai akai.
Su waye suka gina?
Ba zuwa yi, dole za a samu.
Na'am.
Idan karatu ya nutsa kowa za ka ji shi.
Na'am.
Saboda me? A bayan bari in ɗauko maka gwari-gwari, in ka gane ka gane.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagora, shine shugaban kowa da kowa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai yi wafati, ya ce ga 'ya'yana.
Na'am.
Kuma 'ya'yan nan nashi duk wanda zaka kawo kowane ne shi ba zai kai su quality ba. Mun gani, mun sani, mun karanta, kuma ko maƙaryaci ya san haka. Me ake nema mutum ya cancanta ne? Ilimi. In ilimi kake magana, gidan annabi 'ya'yansa su ne kat.
Gaskiya.
Idan kyau ka zo da shi, ba a taɓa ɗan annabi mummuna ba irin wannan.
Haka ne.
Idan nasaba ce dama ka san ba za ka fara magana. To idan arziki ne wanda wasu suke dukan ƙirji su ce ba a ci abinci a can ba, wannan duk ƙyale.
Na'am.
Amma duk masifar ka za ka rawaito, za ka ji ɗan annabi na ƙarshe wanda ka ce wa kakan shi talaka, ɗan annabi za ka je na kyauto wasu abubuwa da ƙaddara Imam Husaini.
Na'am.
Ana karanta kwanan nan, a wannan watan ne ma, a wannan zaman da ake, sai ake karanta Imam Hussein ya ba da kyautar dinari kaza, dinari kaza. Abin da ya zo kaina a lokacin in ce kai, to bari in lissafa wannan kuɗin nawa ne.
A wannan zamanin kenan.
Kyauta ce. Da na lissafa sai na ga a'a, to ai wannan mutum ɗaya Imam Hussein yana ba shi kuɗi tiriliyoyi kawai kyautarsa gata. A wannan in ka lissafa da kuɗin wannan lokacin da wannan kuɗin namu na Najeriya, tiriliyoyi yake ɗauka ya miƙa wa mutum ɗaya lokaci, kuma halinsa ne kullum kullum. To ka wanda yake wannan tsakaninka Allah aji a ce wai ba shi da dukiya ko talaka ne, ba zai yiwu ba. To in arziki ne, 'ya'yan annabi sun fi kowa. Duk abin da kake tunani 'ya'yan annabi sun fi kowa. Annabi ya tafi ya bar su. Mu ɗau Imamu Ali, shine sahabin annabi a lokacin wanda annabi ya ɗaga hannunsa kowa ya gane man kuntu maula fa zali. Hadisin da inda za a yi sallah da hadisi, wannan hadisin ya cancanta a yi da shi, saboda ya haɗa duk abin da zai haɗa. Kowa ya rawaito shi, sahabbai sama da 100. Ko malaman ahli sunnan nan wallahi aka yi dole hadisin ya zama karfan kafa, dole ya mutum ya kawo, ko ya kawo ya wuce yi magana, mun ji dai an kawo. To duk sun kakkawo shi. To ya tsayar da ya tsayar da Imam Ali aka kibi. Daga inda zan faru kadiyar Imam Hussein nake son kai maka. In dai annabi ya ce ga Ali na bar muku ya zama shugaban ku a bayana, in annabi ya bar duniya kuka taru kuka ki ɗora Imam Ali nan, wannan fa shine farkon foundation ɗin yanka Imam Hussein.
Na'am.
Ka fahimci inda nake son na je?
Na fara dai fahimta.
To farkon foundation ɗin yanda aka sa foundation ɗin yanka Imam Hussein daga wannan gurin. Saboda me? Annabi da ya bar Imam Ali, inda an ɗora Imam Ali, za ka taso gwamnati ta zama ta musulunci. Ko? In Imam Ali ya yi lokaci ya cin masa, sai abu Imam, tunda annabi shi ya ce abi, inda Imam Ali zai ɗauko wani daga cikin almajiran da suke a Makka ya ce wannan za ku bi, to haramun ku binsa. Saboda me?
Tunda shi aka ce.
Shi aka ce ku bi. Har annabi ya ƙara muku da shi fa gaskiya tana tare da shi, yana tare da gaskiya. Duk abin da ya faɗa muku shine gaskiya. To inda a lokacin da annabi ya bari an bi yanda annabin ya ce an ɗora Alin.
Ba abu ba kenan.
A ina aka bi, ni da kai mun sani. Imamu Ali duk inda za mu lissafa a yarinta duk mun taso kan mu hankali zuwa yanzu, a na huɗu yake zuwa. Duk inda za mu sa Imamu Ali na huɗu ne. To yaya zai zama na huɗu? Shekaru hudun nan wanne irin juya addini aka yi? In dai annabi mun gani a Uhud me ya faru da sahabbai da manzon Allah ya ce musu tsaya a nan. Ba fa yanka umarninsa suka yi dalilin cewar mun keta ba, a'a, bisa kuskure suka yanka. Da ya tsayar da su a nan, sai suka ga sun ci ribar yaƙi, kamar yaƙi sun ci, kawai suka gangaro ibar ganima bayan annabi ya ce ku tsaya. Me ya faru da su? Ƙarshe suka yi
Babu.
Aka biyo su aka yi ta kashewa. To wannan menene? Saba umarnin annabi ne, amma ba da gangan ba. To ina ga annabi ya tsayar da Imam Ali ya ce ku bi shi kuma ku saba da gangan ba wani uzuri. Imam Ali annabi ya ce a bi shi, sannan kuma a bayansa ya zama shi aka ƙi bashi. Ya zauna ya jira bawan Allah na biyun ma aka ƙi bashi. Ya zauna ya jira aka ƙi bashi na ukun, sai na huɗu. Ba wanda yake da inkari akan cewa Imam Ali na huɗu yayi kalifan annabi. Kuma albarkacin ya hau a na hudun ne muka dan samu addini. Wallahi da ba za mu riska ba.
Da ba zai zo ba.
Ƙwarai ba zai zo mana. To
abin nufi, afwan, albarkacin ya hau na huɗu aka samu addini. To su na baya me ya faru? Addinin ba shi ake yi ba ko?
A ai manzo Allah shine mai gaskiya. In ya faɗa kawai gaskiya ce. Ai ya faɗa idan kuka yi riko da shi Imam Ali ba za ku ɓata ba. To dole dole ne akasin ɓata shiriya. Babu wata ko a ce ɗan dama dama babu. Akasin gaskiya ƙarya ce, ba ƴar ƙarya ƙarya.
Ko 'yar gaskiya gaskiya. Kawai akasin gaskiya ƙarya, akasin ƙarya gaskiya. To in dai Imamu Annabi ya ce mana shine shirya, to waninsa ba zai zama shirya.
Na'am.
Sai dai in ya bi shi ya shiryu. To muna da yaƙini duk sanda aka ce ga mu muna zaune, Annabi ya ce mana ga wannan shi za mu bi, muka ɗibin shi muka ɗoro, to lallai ga gaskiya can, alin shi ne gaskiya. To nan ba zai zama dole, tsarin ba zai tsara a gaskiya ba. To ƙarya ce da gaskiya kawai.
Na'am. Na'am.
Wannan shi.
Na fahimta insha Allah, duk da dai tsawon lokuta mun ɗau lokaci kuma mun fahimci shi inda abin da ya faru da su shi Sayyidina Husaini, abin da ya faru da su kenan. Duk da lokaci ne ya mana ƙaranci, amma za mu so daga ƙarshe wane saƙo kuke da shi wanda za ku isar wanda ba a tambaye ku ba?
To saƙon da ba a tambaye mu ba suna da yawa.
To, a faɗa mana wani abu daga ciki.
Suna da yawa. Saƙunan da ba a tambaye ni ba. To amma a ciki idan zan tsakuro ko in ce zan faɗi ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Zan faɗi ƙwaya ɗaya. Kamar sha'irai haka.
Na'am.
Wace shawara ya kamata a ba su sha'irai?
Gaskiya ne.
Don su ne farkon wanda zan halatto ni a raina tun da 'yan uwana ne.
'Yan uwa mawaƙa ba. Na'am.
Wace shawara ya kamata a ba su? Ko in ce wace shawara ya kamata mu ba wa kanmu?
Na'am.
To shine kuma na faɗo wa kaina kuma zan ba da shawara.
Gaskiya ne.
'Yan uwana sha'irai. Abin da shawara ta shawara ce kuma roƙo ne.
Na'am.
Ina mai haɗa mu da Allah.
Na'am.
Ina mai haɗa mu da girman manzon Allah. Mun sani idan muka zurfafa bincike za mu gano a cikin wannan addinin da muke yi. Wallahi tallahi babu wai ba na inkarin wani sha'iri ɗaya da ba masoyin manzon Allah ba. Wallahi ba na tunanin shi.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ka ga yana abu, duk abin da ya riƙe a tunaninsa gaskiya ne. To abin da nake kiran sha'irai a kai, lokaci yanzu ya gangaro mana. Sai ka ga yau wane gashi kun kwana kun tashi, gobe a ce jana'izar wane. Allah ya ji ƙan yanzu jiya jiyan nan nake samun rasuwar abokinmu.
Na'am, wa kenan?
Sha'iri ne, Sharif Gibrima. A can unguwanmu yake, Rimin Kebe.
Ya Allah.
Jiya jiya nake samun rasuwarsa. To abin da nake so sha'irai in mana kira a kai, dan Allah dan Annabi, mu yi haƙuri da duk wani ƙyale-ƙyale na duniya da zai kai mu. Mu yi haƙuri, mu yi wa manzon Allah halacci. Halacci ga manzon Allah ku shine abin da yake damuna a raina wanda nake son na furzar yau ɗin nan. Yau ɗin nan, ɗazu mun taɓo ƙadiyar takalmin Annabi ko?
Na'am.
Mu ne aka samu wani ya ce takalmin Annabi, in zan riƙe magana ce bai fi kowa ba. Ce sai ka ji mutum jahili ya zo yana cewa takalmin Annabi ya fi kowa. Haka ta muka yi, ina ganin duk wani sha'iri da yake faɗa a ji shi sai da ya tsoma baki.
Gaskiya ne wannan.
Akan takalmin Annabi. Duk ba ma sha'iri ba, kai ina da sama da mutum nawa da na sani ba su taɓa waƙa ba akan wannan ɗora kilif ɗin nan na takalmi suka fara.
Gaskiya ne wannan.
Sannan na ga mutane gari gari waɗanda suke ɗaga
Takalma.
Ko a zana a jikin kwali an fito zanga-zanga, mu ba mu yarda ba, kare martabar takalmin Annabi.
Gaskiya ne.
Me yasa suke yin haka? Soyayya. To abin da nake kira ga mu sha'irai da muka yi wancan gangamin muka dage an taɓa takalmin Annabi. To ga faɗan Annabi Imam Hussein, ɗansa da aka zo aka yanka. Wanda yake kira ɗin cancewar takalmin annabin nan a je a kare shi, aka yi wannan yuya a kansa. To in a kan ƙabiyar Imam Hussein ka ce mai ma masoyin Imam Hussein, wallahi sai ku yi faɗa da shi. Saboda me ka dangana mai wai shi'a? Dan Allah, wannan abu ne wanda ya kamata sha'irai mu waye. Kamata yayi, ai abun kunya ne yau a zama taro ne, kai sha'iri popular ka shigo kawai Ya zamana ba wai murna ake yau za a faɗi annabi ko 'ya'yan annabi. Abin kunya ne wannan. To ɗan annabi, kun sa takalmin annabi ya fi ɗan annabi kenan. Saboda mu kadiyar Imam Husainin nan da za a zo a kaure kamar yadda aka kaure a lamarin takalmin annabin nan, ai wanda ba su fahimta ba ma za su fahimta.
Gaskiya.
To me yasa ba za mu yi haka akan 'ya'yan annabi ba? Mun sani ba wanda zai ce maka ba haka ba ne. Dan annabi aka samu aka yanka shi. To wannan bai isa mi gangami ba, kuma gangamin da zai kama tun daga farkon haihuwar mu har ƙarshen wafatin mu.
Gaskiya.
To wannan shine abin da nake kira ga sha'irai, dan Allah ku ji tsoron Allah. Kuma wallahi wasu sun sani, na yi wa wasu uzurin ba su sani ba, amma wasu sun sani. Ku ji tsoron Allah, duk wanda ya san cewar annabi ya bar 'ya'yan gidansa ya ƙaurace musu ya tafi don neman duniya, to ya nemi sakamakonsa a duniya. Kar ya je a lahira ya yi tunanin wai annabi zai ci shi. Shi fa annabi ya ce ka jibance shi ne a cikin lamarin 'ya'yan gidansa. Ba zai taɓa yiwuwa ka zo ka zama masoyin annabi kuma ga 'ya'yansa. Shi annabi a tsawon rayuwar annabi an san menene farkon abin soyayya a zuciyarsa, sai da Zahra ce.
Gaskiya.
To yanzu ne ma aka samu Allah ya sa da taimakon Allah da wasu manyan mawaƙa da Allah ya nufa, yanzu aka samu yabon sai da Zahra ya zama ba baƙon abu ba. Da kana faɗar ta kai ita ma shi'a ce. To cikin ikon Allah da wasu suka ƙara ɓullowa aka zo yanzu Imamu Ali kaga abu ya washe. Sai ya ga mutum ba ruwansa da bai san 'ya'yan annabi, bai san wasiyar da annabi ya akan Ali ba, amma kawai ya zo ya kama waƙe Ali. To wannan ina mai haɗa ku da Allah sha'irai, a yi haƙuri a dawo wannan tafiyar, a yi wa annabi halacci yanda za ka je annabi ya alfahari da kai. Wannan shine kira na ga 'yan uwanmu sha'irai.
Malam Suleiman, ka yi waƙar shi Imam Hussein abin da ya faru da shi?
Na yi.
To a ɗan yi mana ko da ɗan amshi da baiti ɗaya haka.
To jimamin da muke na kisan ta'addancin da aka yi wa Husaini. To shine, amma ban iya kawo baiti, amma ina ga akwai sabuwa da nake rubutawa.
Amma nake gani malam, shi kamar akan shi Imam Kadiyar da abin da ya faru da shi Sayyidina Hussein. Me yasa mawaƙa ba su yi fitar da wani challenge a kai ba? Ban san ko an taɓa fitarwa, kamar yadda shi takalmin annabi na ga an fidda challenge wanda ake cewa kafi duniya. Challenge ne wanda mawaƙa su, me zai hana, me yasa ba a yi ba, ko kuma kuna da tunanin samar da challenge aƙalla ko da baiti ɗaya ne akan abin da ya faru shi Imam Hussein? Kana ganin ba zai isa da saƙo ba kuwa?
Wallahi ba za su yi ba.
Ba za su yi ba.
Wallahi ba za su yi ba. Ai sanin hali.
Na'am.
Eh, sanin hali. Shi ma takalmin inda abin ya fito daga manyan ya fito.
To ka ba shawara manyan shawara su yi.
Manyan nan sun san me ke faruwa fa.
Na'am.
Sun sani. Kuma bare za a amma in ka ba inda za ka ba da shawarar.
Na'am.
Ina mai tabbatar ma a guri wal Allah a cikin ka samu babbaɗe yana da fahimta da kai ne zai tsaya ya gaya ma. In bai ce maka to ba, ya yi ma shiru. Zai tsaya ya gaya maka illar yin.
Me suke cewa illar yin?
A'a, ban ce an faɗa ɗin ba, amma zai faɗa maka in dai inda za ka ce ai zai faɗa maka illar yin haka. Ai yanzu na faɗa maka cewar ai ba za a kaure, in aka kaure duka Husaini Husaini, abin da za a zo a yi wa mutane lamba, kalmar da mutane suka fi tsoro shi a nan da muka yi magana.
Ya ce kowa ya zama ɗan shi'a.
Eh, ana ce kai kuma wai dan ka a ce maka ɗan shi'a. To da a ce maka ɗan sunna fa.
Okay.
Ɗan sunna ne yanka Imam Husaini ai. A magana ta gaskiya.
Na'am.
Da a ce maka ɗan sunna fa. Akwai wani ahli sunna sama da su Yazidin ne? Su ne ahli sunna, ma'ana tawagan nan da ta ratse wa Imam Ali ita ce ta gangaro ta gangaro, ita ce har kujerar Yazid. Dan mu ba kujerar annabi ma ya hawa. Amma me a kallon duniya wannan kujerar da yake tunda sun raina annabin sun ƙi ɗaukan nashi.
Suna nufin da kujerar annabi ya amfani
Kujerar nan, eh. To ai wannan kujerar ka tuno na sha toma daga nesa, ka tuno Imam Ali da annabi ya ce a bar shi ɗin a bi shi, aka ƙi bin shi, aka bu wa'anda aka ba, ai in ka jawo wannan kujerar ce A yanzu a duniyance wannan kujerar ce har izuwa Yazidu. Har izuwa Yazidu. Ni yanzu waye wakilin su ne na gaba ɗaya duniya ne?
Sai dai mu je Saudiya.
To wala Allah ba mamaki. Kai kawai ma kujerar Bin Salman shine a kanta. Ina ganin shine jagoransu. To me yake faruwa? Duk wanda yake kallon siyasar
wanda muke ganin da su Donald Trump haka.
Shi wannan harkar ta abokin su Amerika da Isra'ila. Shi ne wancan kujerar ce dai ta gangaro. Ai ba zai taɓa yiwuwa wai in wannan ya yanke shi kenan kujerar ta yanke ba. Ka bi ta ka gani. Za ka ga wane in ya gama kalifansa wane, wane in ya gama kalifansa wane. Haka za ta taho ma.
In na fahimta su ahal baitin an ture su gefe.
An ture su. Ba na gaya ma da, to da aka tsaro aka taho. Imamu Ali da ya zo na huɗu. Lokacin da ya hau ta ai rabuwa ta.
Sai ta rabu guda biyu.
Ai lokacin da a ce an ci gaba da kallon wannan da, to inda a ce da misali an yi kalifofi da annabi ya ce abu Ali ba a bi shi ba, an yi wasu zuwa sanda Imamu Ali ya hau. Da Imamu Ali ya hau a yau da ni da kai mun sanya Imamu Ali yake aiwatar da sallah, mun sanya yake alwala. To ya aka yi yau ɗin nan abin bai biyo ya biyo ya taho ba? Lokacin da ya hau abu tarihi za a gani kujerar Imam Ali ta zama kujera Muawiya ya ja tasu, wannan bai yadda Imam Ali zai hau wannan tasu, sai dai Imam Ali ya hau ta gidansu.
Su ma su hau ta gidansu.
To wannan ta Imam Ali ita ce ta jawo ka ganta can a Iran. Muna ganin Sayyid Khamenei a kai ɗare ɗare yanzu ya fuskanci kafircin duniya. Kana kallon su gashi ne, kana kallo ka kalli Imam Ali ne da wayannan kafiran.
Ban so taɓa muku wani post da na kun yi ba, ana faɗa tsakanin kai ma ka san abin da ka ce.
Eh wallahi wannan kuma na ɗan yi tsokana ne haka da zolaya. Eh da sunan ne ya zo min ya kusa haɗa min.
Kada a kawo nan kuma a jawo wata abu insha Allah. So insha Allah masu kallo da sauraron mu kusan nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa namu. Kuma gaskiyar lamari akwai alamu yana nuna cewa akwai abubuwa da yawa. Na yi jotin ɗin abubuwa to kuma firan ya yi tsayi. Malam Suleiman, idan ka zo ɓangaren Ashura babban fira za ka mai tsayi. Wannan ƙadiyyar da ake ta yi tsakanin kujera da tarbabi shi ma maudu'i ne mai zaman kansa. To akwai abubuwa da yawa kuma ga ƙarancin lokaci. Amma insha Allahu in dai da rai wata rana za a haɗu insha Allahu. Kusan nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Muna fatan 'yan uwa za su amfana da abubuwan da aka tattauna. Insha Allah malam za ku yi sallama da masu kallon mu insha Allah.
To alhamdulillah yan uwa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wannan shine ƙarshen tattaunawar mu ta yau, sai kuma wani lokaci in Allah ya nufa da wasu maganganun da ba a faɗa ba insha Allah za a ji su zuwa nan gaba.
Insha Allah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Insha Allah.